Ina ƙara jajantawa mutanen Maiduguri, ma'ana jihar Borno ga ɗan gida kuma Yarwa. Wannan ibtila'i da ya faɗa mutanen Maiduguri, abin ya taɓa ni sosai, kuma abu ne wanda ba kowa zai san abin da ake ciki ba sai wanda yake garin ko kuma wanda ya je ya gani. Saboda wani an gaya masa wani abu ya faru, ambaliya ta faru a Maiduguri ko kuma Borno, kawai zai ce ai magana ce ta ruwa. To gaskiya abin ya wuce inda kowa yake tunani. Kirana a nan, duk wanda yake da ɗan uwa a Maiduguri, akwai buƙatar ya taimaka ma ɗan uwan shi yanzu. In dai ɗan uwanka kai me aka ce ko ɗan uwa ne a matsayin musulunci wanda ka san kun taɓa alaƙa da shi yana Borno, to yanzu nan yana buƙatar taimako a wannan gabar. Dan duk lokacin da mutum ya je asibiti, a lokacin yake neman magani ko yake neman likita. Abin da yasa na faɗi haka, wasu da yawa ba su san abin da yake faru ba, me aka ce abin da ya faru ba. Wanda yake a jihar Borno yanzu, me aka ce wannan abin da ya faru, akwai mutane da yawa waɗanda sun kwammace su zauna a inda suke da koma gida, me aka ce su koma gida, dan duk abin da yake cikin gidan ya dagule, ya lalace. Kaga wala Allah in ka shiga gidan ka kulle, wani ma bai san abin da ke ciki ba. Shi yasa yawanci suke fitowa dole. Wani gidan nasu ruwan ya janye ko ya kusa janyewa, amma dai dole ya fito waje. Babbar rigimar mu anan, ana ta kawo gudunmawa, ana ta kawo gudunmawa, muna godiya. Amma gudunmawar nan gaskiya sai mun ƙara buɗe hannuwa, sai mun ƙara kira ga masu arziki da 'yan kasuwa da gwamnati da 'yan siyasar Maiduguri, dole su kira abokansu a wannan gaba su taimaka ma jihar nan, saboda yanzu ke neman taimako. Babban abin da aka fi buƙata abinci ne, sai kuma abin da ma ba a kawo kai ba, magani. Ana da buƙatar magani, gwamnati na yin iya nata, amma yanzu idan ka kai magani kusan wawa ake yi. Za ka ga mutum 3,000 ko 5,000 a guri ɗaya, za ka ga mutum 300 ko 400 ba su da lafiya. Idan ka ƙyale su baka covering ɗin rashin lafiyar su ba, to za ta iya shafan mutum 2,000 ko uku a nan. Kaga me aka ce, wani abu ne wanda ake ciki, wani abu ne wanda ya faɗo maka baka san da shi ba. Wani kuma zai ga normal abu ne, kamar minor ne, kamar ai me aka ce magana ce ta ruwa. To gaskiya mutane suna cikin ibtila'i, suna kuma cikin yanayi na neman taimako. Kiran da zan ƙara yi dai, duk wanda yake dan uwa a Maiduguri a wannan karan ya kamata ka taimaka masa. Idan kuma dan uwanka ya tabbata yana cikin natsuwa, to ya tabbata akwai mutane a zagaye da shi waɗanda suke buƙatar taimako. Taimakon nan mu za mu yi, ba wasu ne za su mana ba. Mu ɗin nan mu za mu yi, mu ɗin nan mu za mu kira masu yi su taimaka. Ina kira ga al'ummar duniya gaba ɗaya, ina kira ga mutanen Najeriya, muna duk wani ɗan Najeriya da yake wata ƙasa, ya kamata akwai buƙatar yanayi ne na a taimaki mutanen Maiduguri, a taimaki mutanen Maiduguri. Ina ƙara kira ga gwamnati, ina ƙara kira duk wata parastatal ta gwamnati wanda suke da alhaki akan wannan hidimar, ya kamata su ƙara ƙaimi, su ƙara lodi na magani da na abinci, a ƙara shiga da shi cikin Maiduguri. Muna godiya, muna godiya ga waɗanda suke ta ƙoƙari gurin taimakawa, ga wanda suke ta ƙoƙari gurin yaɗa abin don mutane su waigo su ƙara taimakawa mutanen nan. Abin nan kai da kanka zaka iya zuwa ka yi, zaka iya aika ɗan uwanka, zaka iya ba da saƙo ga wani wanda ka tabbatar ya san garin ya je ya taimaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni Dauda Adamu Kahutu Rarara, shugaba ko kuma ce president na ƙungiyar 13 13 na ƙasa, ina ƙara jajantawa, kuma shugaban Rarara Foundation, ina ƙara jaje, ina kuma ƙara kira ga masu taimakawa, Allah ya taimake su. Duk wanda ya taimaki waɗannan mutane, Allah zai taimake shi, ko da addu'a ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.